Assalamu alaikum jama'a. A yau bidiyon da na zo da shi, zan nuna muku yadda za ka ɓoye lambar wayarka a Facebook ɗinka. Ya kamata mutane ku san cewa lambar waya tana da matuƙar muhimmanci a Facebook, don haka ku daina bayyana ta. To wannan bidiyon zai nuna muku step by step yadda za ka ɓoye lambarka yadda wani ba zai gani ba. Ku yi subscribing channel ɗina, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada bidiyo na zafafa irin waɗannan su wuce ku. Akwai abin da nake so na faɗa muku da farko. Yawanci hackers suna amfani da lambar waya ne domin su yi hacking ɗin account ɗinku na Facebook. Domin yanzu abin da yake tashi shine hacking ɗin account na Facebook. Da zarar sun ɗau lambar wayarka, in suka sa ta daga ƙasa, in suka yi dace za ta iya zama ita ce password ɗin, ko kuma su cire 080 ɗin ko kuma 070 farko, sai ka ga shine password ɗin. In ma ba su yi ta haka bi ba, yawanci akwai hanyar da ake bi da wannan lambar wayar a yi hacking ɗin wannan account ɗin. To wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku ɓoye lambar wayar ku a Facebook, babu wanda ya isa ya ganta. Da farko za ka shiga cikin Facebook. Bari mu shiga cikin Facebook. Zan yi misali da Facebook ɗina. Misali, zan je account ɗina. Bari in ɗau wani abokina in nuna muku in ya ɓoye lamba ko ya bayyana. Za mu je about info nashi. To kun ga wannan abokin nawa, gashi ya bayyana lamba, lambobin wayarsa suna bayyane. To wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Ya kamata a ce ya ɓoye lambobin nan, saboda lambobi privacy ne mai mahimmanci, ko lamba ko kuma email. To duka za ka iya amfani da wannan method ɗin domin ka ɓoye su. To zan yi amfani da wannan method ɗin in ɓoye lambata. Wannan cikin account ɗina ne. Zan je edit public details. To in na zo daga can ƙasa, ga edit your about info, sai ka shiga daga ƙasa-ƙasa, ga lambar waya a bayyane. To idan ina so na ɓoye lambar waya, za ku ga jikin lambar waya gashi an rubuta public, ma'ana wannan kowa yana iya ganin ta. To in ka taɓa wajen edit na gefe, zai kawo ka nan wajen, sai ka taɓa daga gefe wajen hoton alamun duniya ɗin nan, ma'ana public, sai ka taɓa wajen. Kun ga ya buɗe ma privacy ɗin, sai ka taɓa more option. Kun ga more option, gashi da na taɓa more option ya kawo min ko friends ko only me ko gashi nan dai kala kala. To sai ka sa only me. In ka sa sha only me, kun ga alamun mukulli ya zo wajen, ma'ana privacy ya hau wajen, ba wanda zai ganta sai kai kaɗai. Sai ka zo can ƙasa, ga save nan, sai ka taɓa save. Kun ga ya canza a wajen, ya koma alamun mukulli. Ina fata kun gane. To wannan ita ce hanyar da ake amfani da ita wajen ɓoye duk wani abu wanda baka so wani ya gani a Facebook. Ko da post ne kai baka so wani ya gani, zaka je ka ɓoye wannan privacy ɗin, ka sa shi a only me, kai kaɗai ne zaka gani, ba wanda zai ga post ɗinka, ba wanda zai ga hoton da baka so a gani, ba wanda zai ga lambar wayarka. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Kuma idan kana da tambaya, za ka yi a comment section, ni kuma insha Allah zan baka amsa. Sannan ku taimaka ku yi subscribing channel ɗina. Sannan ina so ku ringa sharing bidiyo na domin ku bani ƙarfin gwiwar kawo muku bidiyoyi masu amfani da matuƙar ƙayatarwa irin waɗannan. Sai an jima.